Akwai wata kwantacciya ne tsakanin fadar shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu da tagwayen zaurukan majalisun ƙasar nan da har ta hana shugaban ƙasar ya gabatar da kasafin kuɗi na wannan shekara a ranar Laraban nan? Dama kun ji dai yadda kafafen yaɗa labarai na ciki da wajen ƙasar nan suka cika kafafen sada zumunta da kafafen yaɗa labaran da batun cewa shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu zai gabatar da daftarin kasafin kuɗi na shekarar 2025 a gaban tagwayen zaurukan majalisun ƙasar nan a ranar Laraban nan. Kasafin kuɗin da ake da tsammanin cewa zai haura kusan naira tiriliyan 47, wanda kuma al'ummar ƙasa za su ga irin abubuwan da suke ciki. Sai dai wannan tsaiko da aka samu na rashin gabatar da kasafin kuɗin a gaban tagwayen zaurukan majalisun ƙasa ya sa al'umma da dama suna sanya ayar tambayar cewa anya kuwa babu wata jiƙaƙƙiya tsakanin fadar shugaban ƙasa da zauren majalisun ƙasar. Amma dai tuni tagwayen zaurukan majalisun ƙasar, musamman ma majalisar wakilai, ya fito ya magantu magana irin ta gamsar da al'umma cewa babu wata kwantacciya a tsakani, illa ma dai wani ɗan saɓani aka samu na cewa akwai tarin ayyuka da suka sha kan tagwayen zaurukan majalisun ƙasar, musamman na ɓurɓushin kasafin kuɗin shekarar 2024 da ta gabata. Wannan ta sa suka jinkirta karɓar daftarin kasafin kuɗi daga fadar shugaban ƙasa. Amma fa idan za ku iya tunawa, a shekarar 2024 akwai tarin ayyuka waɗanda ake ganin ya kamata a ce an ci gaba da aiwatar da su a cikin kasafin kuɗi na kusan naira tiriliyan 29 da shugaban ƙasa ya gabatar. Kasafin kuɗin da ya dabaibaye zukatan al'umma da ɗimbin ayoyin tambayin cewa anya ko shugaban ƙasa aiki ya zo yi wa ƙasar da har za a ɗebi kusan rabin kasafin kuɗin a jibga a aiki ɗaya da ya tashi daga Legas zuwa wani gari. To a cikin kasafin kuɗin shekarar 2025 ɗin nan ma akwai tarin tambayoyi da suka mamaye zukatan al'umma cewa anya shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu zai jefa aikin nan na yashe kogin Kwara wanda aka tsammaci cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ta gabata za ta aiwatar da shi kafin ta tafi, ko kuwa shugaban ƙasa zai ci gaba da aikin nan wanda gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta fara a dai wannan shekara ta 2025 na titin da ya tashi daga Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja. A'a, shugaban ƙasa Bola Tinubu zai jefa wannan kunshin kuɗi na aikin wutar Mambila da aka kwashe tsawon shekaru barkatai ana turka-turka a kai. Waɗanne ayyuka kuke tsammanin shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu zai ci gaba da gudanar da su a cikin kasafin kuɗin shekarar 2024? Ko kuwa kuna tsammanin wannan kasafin kuɗi na zambar kuɗi kimanin naira tiriliyan 47.9 zai magance wahalhalu da tsadar rayuwa da fatara da talauci da suka addaba al'ummar ƙasar nan? Kai kada ma fa a kwata, wato abin kunyar da ake zargin ya faru a yayin gabatar da daftarin kasafin kuɗi na shekarar 2024, inda fadar shugaban ƙasa ta kwashi akwatu ta kai gaban tagwayen zaurukan majalisun ƙasa, aka gabatar da sunan kasafin kuɗi ne, daga bisani kuma aka buɗe cikin akwatuna aka ga babu komai wayan, babu takardu, babu labarinsu. Ku ci gaba da bibiyar tashar ETN, wato Express Television Network.